أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Al'umman duniya, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan gida, Kogin Asiri TV. Allah Ubangiji, alherin da ke cikin wannan rana, Ubangiji Allah haɗa mu da shi. Wannan muka shigo dare lafiya, Ubangiji Allah ya sa mu ga wayewar gari lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umman duniya, barkanmu da wannan lokaci. A yau ga mu ɗauke da wani asiri mujarrabi, asiri ne ga mallaka miji. A baya mun kawo asirin mallakan mata, maza su mallaki matansu. To a yau ga shi mun kawo asirin da mata za su mallaki mazajensu. Ga matar da mijinta zai ƙara mata aure, kuma halin ita ɗin ma ba ta wadatu ba, ballantana kuma har a ƙaro wata. To duk da dai mata ba su wa'ansu sai a hankali. To amma akwai na kirkin da ake samu wa'anda suna zaune lafiya da mazajensu, sai a zuga mazajen a ce su ƙara aure. To ga sirri na mallaka, ko kishiyoyinki sun kai uku, ke ce ta huɗu, to za ki mallake su da wannan sirri. Ko ke ce ta farko, in aka miki kishiyoyi guda huɗu, to za ki iya mallakan su da wannan sirri, alfarma Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sirri ne kamar dai yadda kuke ganin shi, sirri ne mujarrabi mai ƙarfin gaske, mun jarraba, mun gwada, mun gani. Muna gargaɗi wa mutane kuma game da mutum ya aikata aiki da asiri a jikinsa. Matuƙar da jifa a jikinka fa, ko ka yi abu fa ba zai ba. Don haka 'yan uwa, shawara ce muke bawa ga wanda ya ga daman ɗauka ya ɗauka. Mu mun san illar abin, shi yasa muke gaya wa mutane. In dai da jifa a jikinka, ko malami ka ba wa roƙon Allah fa, ko da ya yi wannan aiki sai dai ta wahalhalu ne. Ba ƙaramin shi ma namijin gaske ba ne, sai ya karya in namijin gaske ne sosai, ya yi bincike ya gani, sai ya karya asirin da ke jikin naka tukunna ya maka aikin da kake buƙata. To Allah Ubangiji ya fahimtar da mu kuma ya datar da mu, ya sa mu gane gaskiya, alfarman Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To a yau dai ga mu da ɗauke da wannan rubutu da wannan hatimi. Kaga wannan rubutu, akwai gidaje guda shida waɗanda aka buɗe aka sa suna, suna aka rubuta, suna aka rubuta a ciki saboda masu tambaya. Suna aka rubuta a ciki. Wannan hatimin kuma a tsakiyar shi ma kun ga an rubuta suna, shi ma kuma sunan mijin za a saka a ciki. Wannan ana rubuta shi ƙafa bakwai, bakwai, bakwai. Amma in buƙata ake a rubuta shi lokaci ɗaya, ƙafa 41 ake rubutawa. Sai a kasa shi kashi uku, yau a sha, gobe a sha, jibi a sha. In kuma mallaka ce ake so a yi mai ƙarfin gaske, a ce ana yagan wani abu a gurinsa, yana da ƙanƙamo, baya sakin hannu, baya sakin fuska, ya cika faɗa da sauransu, to sai a yi ƙafa 90, ƙafa 99, 100 ba ɗaya za a yi. Aikin za a yi. Sai a kasa shi 33 uku, 33 uku, kwana uku. In aka rubuta kowanne a sa sunan shi 33 uku, kwana uku. To alfarman Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, idan aka gama rubutun kowanne za a samu siga ɗan kwali kenan, mai ƙwaya ake cewa, ko siga mai dunƙule dunƙule. Za a samu guda bakwai, kowanne kashi ukun nan za a samu guda bakwai a zuba a ciki. Ya kwana sai a sha. To da an za a sha, za a kira sunansa: wane, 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 juyo hankalinka gurina, wane, juyo hankalinka gurina, wane, sai abin da na gaya maka. Haka za ki ce. To alfarman Annabi sai ki sha wannan sirri a wannan lokacin. Kina tashi daga sha, ko mace ko namiji, mace ne za ta yi wa mijinta, macen aure za ta mallaki mijinta wanda take aure. Ba budurwa ta mallaki saurayi ba, saboda tambaya. Yawwa, kina tashi sai ki zo ki samu danƙwalelen zakaran ki, dama yana nan a ɗaure, sai ki yanka shi. Sai ki gasa shi ko ki dafa shi ki ba da shi sadaka, kar ki ci. Gobe ma sai ki haka, jibi ma sai ki haka. Wannan kiran shi, kiran shi sau ukun tabbas sai ki rinƙa yi. Juyo hankalinka gurina. To alfarman Annabi, ran da kika na farko kika yanka wannan danƙwalelen zakara, rana ta biyu ma ki samu wani danƙwalele shekararre ki yanka, rana ta uku ma ki samu danƙwalelen zakara shekararre ki yanka. To alfarman Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za ki ga abin mamaki, za ki ga san da baki taɓa tunani ba a gun ɗa namiji. Za ki ga nutsuwar da baki taɓa tunani ba a gun ɗa namiji, insha Allahu. Za ki ga madarar soyayya, za ki ga yanayin yadda zai rinƙa damuwa da ke, da yanayin yadda zai rinƙa mai da hankali akan duk wani lamari da aka ce ya shafe ki.
Wallahi duk mun abin da yake yi, in kika ce masa kada ya fita, bai isa ya fita ba. Wallahi tallahi. To don haka yana da kyau a jaraba, amma a tabbatar ba asiri a jiki kafin a aikata wannan sirri. In kuma ma ba ki yankan da kanki ba, malamin da ya aikata miki wannan, duk sanda ya tashi daga rubutun, ya gama rubutun kashi na farko, dama duk kar a haɗa su, kashi na farko a ƙulle, kashi na biyu a ƙulle, kashi na uku a ƙulle. In an je ke za ki sa wannan sigan. Shi ma malamin zai iya yanka zakaran har kwana.